Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar yadda ka sani, shirin Kallabi shiri da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shiri da ya ƙunshi wato tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka kasance sun cimma burinsu kuma sun tsaya tsayin daka sun ga wato yanayin al'umma na mata yana ci gaba a ƙasar mu ta Najeriya. Haka zalika masu kallon mu, a yau ina tafi muku da ɗaya daga cikin waɗannan mata, amma dai kafin in gabatar muku da ita za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu.
Ta ya tafiyar ki zuwa Maiduguri ne?
A lafiya. Yayata ta haɗa wani burabusko mai ɗan karan daɗi.
Mai kyan gani.
Ɗanɗanonsa kuwa mai ƙayatarwa. Ƙamshinsa kamar dai wannan.
Oh, wannan ga santi kuma ga daɗi.
Nata daɗi. Amma ya kika haɗa naki?
Kayan armashin girkin Onga kike buƙata. Onga, mataimakin hannun mama. Sarauniyar jin daɗi kamar yadda mijina ke kirana domin ina jin daɗin rayuwata kuma madarar Cowbell na ruwa nake amfani da shi.
Ga kauri, ga daɗi.
Hauwa, sarauniyar jin daɗi kenan. Ina magana kin share ni?
Za ku iya jin daɗin madarar Cowbell na ruwa domin an yi shi ne musamman don ya kasance da kauri da ɗanɗano domin jin daɗin rayuwar.
Sarauniyar jin daɗi. Haba ke kuma ba ta yi. Ga kauri.
Ga daɗi.
Tozali is glad to announce to you its seventh edition of the Tozali Henna Ball and People's Award Night 2022. For sponsorship, partnership, advert placement, exhibition, contact us at Tozali Office, house number 20, Block 3, Jimmy Carter Street, Asokoro, Abuja. You can also call us on the following numbers or send us an email on tozalimagazine@gmail.com.
Mujallar Tozali na farin cikin sanar muku da ƙayataccen shirin Tozali Henna Ball and People's Award Night kashi na bakwai na shekarar 2022. Domin ɗaukan nauyi ko haɗin gwiwa ko kuma neman tallata hajar ku, za ku iya neman mu a ofishinmu gida mai lamba 20 da ke kan titin Jimmy Carter Street Asokoro, ko ku kira mu ta lambar wayarmu kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Za ku iya tura mana saƙo kan adireshinmu na imel a tozalimagazine@gmail.com.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shirin Kannywood a yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin kwalliyar zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin zauren matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin fitattu goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin rayuwar mu a yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin daga yanar gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau ina tafi muku da wato Hajiya Halima Tahir, wacce ta kasance ita ce kwatam na Kilba. Tabbas masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, ita ma ta kasance ta wato jajirtacciya ce, kuma ta kasance a yaushe ganin ci gaban mata, musamman ma a arewacin Najeriya take. Za mu dai so mu ji daga bakinta, bari in sada ku da ita. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, masha Allah, barka da kasancewa cikin shirin namu.
Barka dai.
To Hajiya Halima, za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarki.
Kamar yadda kika faɗa, sunana Halima Ahmad Tahir. Ni 'yar ƙabilar Kilba ce daga jihar Adamawa, wanda kuma a yanzu ma ni ce Kwatan Kilba. An haife ni ne a shekara ta 1976, kuma na yi karatun firamare da na sakandare da jami'a da wasu kwasa-kwasai duk a jihar Plateau da kuma Zaria. Sannan kuma na fara aikin jarida na wucin gadi a gidan talabijin na ƙasa wato NTA a nan Jos. Daga bisani na koma aiki a gidan talabijin da rediyo na Dar Communication PLC.
Masha Allah.
Wanda na fara daga matakin mai gabatarwa, na zo har matakin mai karanta labarai Turanci da Hausa, na zama mai fassara, na zama kuma mai shirya shirye-shirye wato producer, sannan na zama mai tace labarai wato editor, sannan na zama shugaban sashen Hausa ta tashar. Daga bisani kuma na zama shugaban tasha. Daga nan kuma na ga dai to bari in yi aikin daga gida. Ina nan dai ina kan aikin amma a matsayin 'yar jarida mai zaman kanta a yanzu. Sannan kuma ina da sana'o'i da yawa da nake yi, kamar sai da gidaje da wasu harhaɗa wasu abubuwa da aikin jaridan kuma.
Masha Allah.
Yanzu ina yin shi amma a wani mataki.
Masha.
Takaitaccen tarihi na kenan.
Masha Allah.
Miji da 'ya'yana guda shida, amma akwai 'yan uku.
Masha Allah.
Akwai 'yan uku a cikin 'ya'yan, to shi yasa suka zama shida.
Masha Allah. Gaskiya ha na ji daɗi ma da kika kira jarida ce, saboda masu kallon mu a yanzu zan ce muku na samu godmother kenan a tare da ni. Zan ce muku ni ma sai dai yanzu in fara bin footsteps ɗinta, ina zuwa tana ƙara min ilimi a kan aikin jarida. To masha Allahu, gaskiya a cikin wato kamar yadda kika kasance 'yar jarida kuma wacce a yanzu hakin kai mataki na babba a aikin jarida, ko za ki iya gaya mana wani irin nasarori kika samu a rayuwarki?
Wato ni ina ganin kamar a ayyuka dai a rayuwa babu aikin da ya kai aikin jarida.
Masha Allah.
Domin mahaifina kafin in taso shi burinsa in zama ma'aikaciyar lafiya. Yana son ya ga na zama nurse. Ni kuma tun ina ƙarama idan na ga ana abu a TV ana gabatarwa ana ba abin da nake so kamar shi. Amma kuma da Allah ya nufa sai ban zama nurse ba, sai na zama 'yar jarida. Aikin jarida aiki ne da yake baka girma da ɗaukaka ta fannoni daban-daban idan ka ga dama. Idan ka ga dama kuma zai ƙasƙantar da kai. Amma duk mutumin da aka ce miki yau ɗan jarida ne, al'umma suna masa kallon malami ne. Domin yau ko musu ake yi, ai mun ji labari kaza, wannan ya ce na ji labari kaza. Za a ce a ai a gidan rediyo kaza ma kaza suka ce. In dai aka ce magana a gidan rediyo ne aka faɗa, to an gama magana. An gama magana. In dai aka ce ana ganin babu ƙarya a wannan wajen.
Haka ne.
To banda dai zan ce kusan aikin jarida a zamanin nan ya ɗan lalace. Wanda a da kin gani da jiya da yau yawanci ba ɗaya ba ne. Yawanci 'yan jaridan da sun fi sa shauƙin aikin da samarwa al'umma 'yancin kai da faɗin gaskiya komi ɗacinta, sannan kuma ba su damu da nawa za a baka ba. Ba sa ma karɓa. To da sai in ce miki banda dai kiwon lafiya da ilimi babu wanda zan ce miki ya kai min aikin jarida, saboda za ka amfani na ɗaya, za ki san mutane kuma ba inda ba za ki shiga ba. A kowane aiki akwai inda mutum yake da iyaka, amma ban da aikin jarida. Domin ke aiki ne na ƙwaƙwa. Ƙwaƙwa ko ga ki zama ganau ba jiyau ba. To dole kuwa in za ki tabbatar da aikinki sai kin zama ganau. To ko dole ne ba za a miki iyaka da inda za ki shiga ba. Sai dai inda ba a so ki gani, kuma a ƙwaƙwan ake kashe mu kin sani. Saboda Kana so ka ga gaskiya, musamman yanzu duniya ta zama babu gaskiya, garin neman gaskiyan ka faɗa a nan ake wasu suke rasa rayukansu. Na cimma bururruka da yawa domin na samu damammaki wanda na cimma wasu burukana wanda nake so, kaman akwai shirye-shirye da na yi wanda ya tallafa matasa da mata da marasa galihu da marayu. Na yi wannan shirye-shiryen ta inda na samu damammakin da wasu an sama musu ilimi, ayyukan yi da kuma aurar da wasu wanda ba su da galihu. To inda ba don Allah ya sa na samu wannan damar na aikin jarida ba, sai ina ganin kamar da ba zan samu wannan damar da har zan san su na haƙiƙa. Ba irin sanin da idan kana zaune ne ko da attajiri ne wani kitsa masa ma ƙarya za a yi, ko kuma sai an kawo maka mutum ka taimaka mai, sai mutum ya tafi ka ba da abin da za a taimaka mai ba za a taimaka mai ba. To wannan na samu damammaki da zan yi one on one da waɗannan mutanen, kuma zan bi diddigin yanda za a nemo musu tallafi kuma in tabbatar tallafin ya je inda yake. Wanda da dama akwai waɗanda sun ma graduating da yawa, wasu sun yi jami'a, wasu sun gama jami'a, kuma Allah a cikin abubuwa da na cimma yana ba mu dama waɗannan yaran mu sama musu aikin yi. To kin gani ko aikin jarida na cimma bururruka na da yawa a ciki.
Masha Allah. Sosai ma kanka ne. To a yanzu bari mu je mu ga yanayin wato rayuwarmu. Shin ya kike gani, akwai wasu canje-canje da aka samu a yawan aikin jarida a bambanci tsakanin lokacin da kika yi da kuma yanzu?
Gaskiya akwai. Saboda ni lokacin da na yi aikin jarida, babban burina shine in ga na yi gaskiya. Kuma ni an san ni da wannan taurin kai don na taɓa kusan rasa raina akan haka. Amma akwai 'yan jarida a yanzu, ina jin na yi karo da yawa wanda za su je su yi interview da mutum ko kuma mutum ko kuma suna neman wani bahasi akan wani topic da suke so su tattauna a kai. Za su kira mutum, musamman sun fi kiran manya ko kuma abin da mutumin da zai tattauna akan abin da ya shafi haka. Idan mutumin nan zai yi magana ba zai ba su kuɗi ba, za su iya barin wannan bahasin nashi su je su nemi wanda zai ba su kuɗi. Wato abin da yake faruwa shine 'yan jaridu a zamanin nan, aikin jarida ya karkata daga hanyar da aka san shi. Da hanya ce miƙaƙƙiya aikin jarida. Sai dai a ce mana mun cika gulma, a ce mun yi kaza mun yi kaza, amma ba dai a ce wani abu wanda zai kawo wannan ba, zai kawo rashin zubar da mutunci da sauransu ba. Idan kika duba yau, in kika yi la'akari, akwai mutanen da still da kika da da yanzu, da za ka iya aiki a ɗauko ma envelope ɗin a baka ka ajiye musu ka tafi abinka. Saboda me? Shi ma yana ɗaya daga cikin cin hanci da rashawa.
Haka ne.
Saboda kana ganin maybe akwai wani classified information da ka samu wanda shi mutumin ya san idan aka tona zai ba shi wahala, to zai iya baka kuɗi don kar ka tona wannan abun.
Haka ne.
Kuma ko da kyauta ya ce ya maka, duk da dai akwai abin da ake gan shi a shagube ne, kyauta ya ce ya maka, zai iya baka kyautan, amma ke kin san dalilin da ya sa ya baki wannan kyautan.
Haka ne.
To ko in kika karɓa, ke kanki za ki ji nauyin faɗan abin da kike so ki faɗa ɗin. To kin gani akwai bambanci na da yanzu. Sai dai kuma idan kika duba ita kanta gwamnati a yanzu, duk da ƙasar ta ruɗe ko kuma in ce duniya ta ruɗe, ba ta taimakawa ɗan jarida.
Haka ne.
Kin gani kamar a ƙasashen da suka ci gaba akwai 'yan jaridu da yau za su yi aiki tsakanin da Allah har yau suna yi.
Sosai ma.
Sun san yau ko mutuwa suka yi akan gaskiyarsu, sun san an kashe su ne akan gaskiya. Za su jajirce su yi, kuma sun san iyalansu a cover. Ma'ana gwamnati za ta ɗauki nauyin iyalansu.
Haka ne.
In ma matansu ne, in 'ya'yansu ne, za a tabbatar sun je karatu, sun yi kaza, sun yi kaza. To duk ana tabbatar da wannan abu. To kin ga dole ko idan mutum za ka biya shi haƙƙinsa, Har da extra. Ka lura ka bashi duk wani benefit da ya kamata ya yi, to dole zai jajirce ya yi aiki.
Haka ne.
Amma ni a wajena wannan ba hujja ba ne. Idan daman ka san da wannan matsalolin, to sai kar ka bi wannan tafarkin. Akwai hanyoyi da yawa da in kana so ka samu kuɗin za ka samu. Kuma idan kana aikin jarida akwai wasu sana'o'i da da yawa za ka iya yi wanda za ka cike wannan gurbin wannan abin ya zamanto baka cikin wani hali da zai sa har sai ka sai da mutuncinka ko kuma ka sai da 'yancinka wajen cin hanci da rashawa.
Haka ne. Sosai ma kam.
To kin gani akwai bambanci na da da yanzu sosai.
Masha Allahu. To a yanzu kuma wani irin gyara kike ganin ya kamata a yi wajen wato gyara yanayin jarida, sabila da a yanzu in har babu su, yawanci kin san ana iya samu yanzu irin ma waɗanda ba su san shi aikin ba, ba su san komai ba, su je suna ta watsa labarin ƙarya, musamman ma yanzu a yanar gizo. Kamar yanzu na lura yawanci wani wanda ba shi da ma masaniya akai sai ya je shi yanar gizo yana watsa wasu labarai da ba su dace ba, labaran ma na ƙarya. Ya kike ganin za a gyara wannan matsala?
Eh to, wannan kin san harka akwai ma'aikatansu, su Censors Board, su NBC, duk suna da ɗau alhakin da ya kamata su yi ayyukansu yanda ya dace, amma ba su yi.
Eh.
Dan na fi ganin laifinsu. Ki bar ma maganan yanar gizo, mu je ga maganan wasu tashoshi. Akwai shirye-shiryen da suke yaɗawa wanda bai dace a ce an bar su sun yaɗa wannan shirye-shiryen ba. Akwai shirye-shiryen da ake yaɗawa a wasu tashoshi wanda zai gurgunta tarbiyyar al'ummar mu a yau, musamman 'ya'yanmu.
Haka ne.
In ka ga abubuwan da suke faruwa a social media, abin ya lalace ne fiye da yadda kike zato. Amma inda za ki san wannan hukumar fa tana aiki, ko kuma in ce hukuma tana aiki, sai ta taɓa wanda ba su son a taɓa, to za su iya ɗaukan mataki.
Haka ne.
Hanyoyi da ya kamata a yi. Babban damuwan da muke fuskanta, ɗaya daga cikin manyan damuwoyi da muke fuskanta a cikin al'ummar musamman a ƙasarmu Najeriya a yau, shine babu doka. In yau da a ce da doka, duk wannan abun ba zai dinga faruwa ba. Duk ƙasar da aka ce miki babu doka, kowa yana gaba gaɗinsa, zai yi abin da ya ga dama, to wallahi dole ne al'umma ta gurɓace. Yau ko ƙasa ce da shugaban ƙasa zai iya cewa wane je ka yi kaza, a'a na tura ka nan daga wannan na deploying ɗinka ka je can wani ƙasar gari ka yi kaza, ba zai je ba, kuma ba abin da zai faru.
Haka ne.
Dokoki ne ga su nan kowa karya ta ike yi. Ni kwanaki har muna zaune da mai gidana sai ina masa magana nake cewa me yake faruwa da al'umman yanzu ne? Har yara yanzu in aka sami yaro ka ce ɗauke kaza kafin ka je ka dawo, wannan abin yana nan.
Yana nan, haka ne.
In za ka samu yaro ne ko a ofis ne za ka ce ko ma'aikatanka ne za ka aika ka ce yi kaza sai ki je ki dawo, ba aikata ba.
Haka ne.
In da ne da rawan jiki za a tashi a yi.
Za a tashi a yi.
Menene yake kawo wannan gurɓacewar doka a ƙasa? Duk inda aka ce miki babu doka, to al'ummar ƙasar za su yi gaba gaɗinsu ne, kuma wallahi wannan al'ummar sai Allah. Dan an ɗauko hanyar taɓarɓarewar al'umma musamman a ƙasar nan. Ba komai ba ne idan an so a yi, za a yi. By the time aka samu doka, aka samu shugaba mai tsaida doka, kuma dokan da zai sa dole a ji. Sannan za a samu al'umma masu bin doka. Za a samu al'umma masu bin wannan dokan.
Haka ne. Haka ne.
Amma in aka ce za ka yi abin da ka ga dama, amma kuma babu mai ce maka ƙala, to abin ya dinga taɓarɓarewa ne, ƙasa ta dinga taɓarɓarewa. Ba za a samu abin kawai shine hukumar da ya dace su yi aikinsu.
Haka ne. Haka ne kam.
Idan suka yi aikinsu to za a samu gyara.
Sosai ma kam.
Wani sa'in kamar yanzu ne, kin san ƙasarmu sai Allah, Allah ya kawo mana canji.
Amin.
Ka je ka karanta, wani ya je ya karanta kasuwanci ne an zo an ba shi aikin jarida. Wani ya karanta, kowa ba abin da ka ba a sa mutanen da ya dace a inda suka dace.
Da suka dace, haka ne.
Yauwa, to idan ka ɗauko wani ma za a je a ɗauko wani ɗan tasha ne Wani tantiri sai a ce shi za a ba hukumar da za ta tace abubuwa. Ko kuma a ɗauko wani gashi nan ɗan iska ne ba amma bai san komai ba, maƙaryaci ne, sai a ce shi ne aka ba shi doka ya tsaya da doka a waje. To gaya mun.
Haka ne kam.
Ta ya za a yi a ci gaba? Sai ran da aka samu doka, aka samu shugaba, to a lokacin ne abubuwa za su canza.
Sosai ma. Sosai ma, haka ne kam. To Allah ya sa a dace. To bari mu koma ga wato fannin sana'o'inki, kamar yadda a baya kin ce har yanzu kina cikin aikin jarida. Wane irin aiki ne a yanzu kike? Shin kina aiki da gwamnati ne ko kuma kin buɗe naki gidan jarida ne na kanki?
Eh to, ban buɗe ba, amma ina aiki a gida. Saboda akwai ayyukan da ake nema, kamar akwai aikin da ya kamata mutum ya yi. Ko kuma bayanai, bincike da sauransu da ake nema a yi, to mukan yi. Akwai abubuwan da ba zan iya tattaunawa a kai ba eh wannan aikin, amma dai still har yanzu dai muna cikin aikin dumu dumu.
Masha Allah. Eh, haka ne. Masha Allahu. To a yanzu ya kike daidaita lokutan ki, kamar yadda kika faɗa kuma kina saida gidaje a nan garin? To ya kike daidaita lokutan wannan ayyukan da kuma na shi gidajen?
Well, kin san yanzu zan ce ku 'yan zamani kun ji daɗi. Duk da ni ma ina cikin zamanin da ɗan sauƙi.
Haka ne.
Wato abin da zan gaya miki shine yanzu maganan technology,
Eh, sosai ma.
musamman na yanar gizo, ya kawo ci gaba, duk da dai ya kawo mana gurɓacewa, amma kuma akwai ci gaba sosai.
Haka ne.
Saboda da ne sai kin tafi wuri za ki iya abu.
Haka ne.
Kina ɗakin ki da wayanki za ki samu millions. Kina kwance za ki samu kuɗinki. Da laptop ɗinki za ki gama duk abin da za ki gama. To menene? Kawai komai a yanar gizo ne.
Sosai ma.
A turo miki ki tura. Idan akwai masu gani ki tura su inda za a je a zo a yi ciniki, a zauna a baki percentage, duk a gidanki za a yi.
Shi kenan. Haka ne sosai ma.
To kin gani, to duk ta wa'yannan baya taɓa ko kaɗan lokacin miji. In fact, ni sai na ji ma yanzu na fi samun sukuni da jin daɗi, saboda daɗin yanzu sai dai ma kai ta fama da ƙiba.
Haka ne.
Saboda da kana nan ɗan finkin, kana safa da marwa kullum, kana safa da marwa ɗin.
Kana exercise.
Amma saboda yanzu kina zaune kike samun kuɗinki.
Haka ne kam.
Babu wani wahala. Yarana suna tare da ni, mijina ina ganin shi 24/7, koyaushe muna tare, sannan kuma ina sana'ata, muna hira ina yi.
Haka ne.
To kin gani babu wani matsala.
Sosai ma.
A haka dai nake yi.
Haka ne, masha Allah. To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci a shirin namu. To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci cikin shirin namu, in muka dawo kuma za mu ci gaba, ku dakace mu.
Girke-girke kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idon ku a ko'ina. Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau, shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu goma, shirin namu na Muleka mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ku kasance da akwatin talabijin ɗinku daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis domin kallon wannan ƙayataccen shirin namu wadda yake cike da abubuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda kuka sani, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tafe da wato Hajiya Halima, wacce ta kasance ita ma daga cikin wa'annan jajirtattun mata da muke kawo muku a kodayaushe, ta kasance 'yar jarida ce. Masha Allah, wani inda ya fi ɗaukan hankali na ma kenan. To a yanzu Hajiya Halima, kamar yadda kika kasance kina taimakawa matasa wajen ganin sun cimma matsaya a rayuwar nan, menene ya jawo ra'ayinki na yin haka?
Wallahi ba komai ba ne. Wato daman ni a jini na haka nake. Ni ina da tausayi kuma ina son in ga ci gaba a rayuwata.
Masha Allah.
Ba na son in ga zuciyar matasa ya mutu. Yaro kullum ya ce ba ni kwabo, ba ni sisi. Yara suna street suna shaye-shaye, ba na so. Kuma ni kowa daman nawa ne. Don ni har 'yan shaye-shayen akwai ran da za mu wuce da mijina ne yayi suna mama mama, na ce tsaya, ya ce in tsaya, na ce eh. Yana zuwa sai yana da yi ɗayan sai ya ce mama na daina fitsari a wando. Na ce to dama na gaya maka dan baka daina ba ba zan sake baka kuɗi ba. Ya ce Allah ban sake ba. Tsabar shaye-shaye ne in yayi har fitsari yake a wando, babban saurayi.
Allah sarki.
Tsabar na shige su muna zama. Wato akwai lokacin da nake wani shiri a Jos, ana kiran muna yin Ramadan quiz. Duk lokacin Ramadan sai mu fara tambayoyi da amsoshi. Sai a dinga ansawa. Sai akwai wata yarinya, sai Allah yana sa tana dace. Duk lokacin da ta shiga ta kira mu nata na shiga. Da yake Allah ya tana da rabo. Sai nata mutane da yawa za su kira kafin ka ɗauka wannan, amma ita nata na shiga. Kuma duk ranar da muka yi tambayoyi sai ta ba da amsan shi daidai.
Masha Allah.
To abin da dama muke yi idan muka gama wannan shirye-shiryen, a cikin kyaututtukan da ake ba mu mukan nemi scholarship don mutane su ba mu tun daga matakin firamare zuwa sakandare. Wasu ma muka samu ɗan polytechnic haka dai suna, amma yau ya fi tsayawa a sakandare. Sai wata ta zo ta karɓi ka. To idan aka gama wanda ya fi ci muna rubuta wanda ya fi ci su muke ba scholarship. Wannan yarinyar sai na kira ta sai ta zo. Da muka zo sai na ce ya kamata mu ba ta, sai ta ce mata ke kin yi karatu? Ta ce na yi firamare. Amma ta san addini don babansu ya kyauta ta. Sai na ce mata to me yasa baki tafi sakandare ba? Sai ta ce ni da ƙanina ne muka gama. Sai babana ya ce shi namiji ne a tura shi ya yi karatu, ni kuma in zauna a gida.
Allah sarki.
Sai na ce ke kar ki karatu saboda ke ƴa mace ce? Sai ta ce ya ce min eh. Sai ce to ina son in ga mahaifinki. Ta zo muka gama na ɗauke ta muka je wajen mahaifinta. Sai na ce baba ya ka hana 'yan nan karatu? Sai ce hajiya ba zan iya ɗaukar nauyin su su biyu ba. Sai ce to ai ita ce babba. Da ita za ka fara karantarwa in so sai ka daga baya sai ka samu na namijin. Sai ce ai ita na wani ne. Na ce kana nufin ba za ta maka amfani a rayuwa ba? Sai ce ba haka ba ne, shi dai kawai ya ga karatun namiji ya fi na ƴa mace.
A al'adance.
Eh, yadda dai aka saba wa mata. Shi ne sai na ce to amma muka bata gurbin karatu za ta je? Sai ya ce ah me zai hana? To a taƙaice dai maganan nan da nake miki, yarinyar nan ta gama jami'a tana aiki.
Masha Allah.
To daga kan nan sai muka fi ba da ƙarfinmu, kuma a lokacin sai na ga to ai wannan wani dama ne da ya kamata na samu wani damar da zan tallafa wa al'umma ta wannan. Sai ya zamanto ba sai Ramadan ba. Muna da scholarship, sai muka dinga bibiyan manyan mutane da kuma gwamnati tana tallafa mana wajen samar wa yara scholarship wanda za su tafi duk inda suke buƙata su yi karatu. Musamman kuma in muka haɗa muna haɗa da manyan da suke ɗaukar nauyinsu saboda wasu ƙananan buƙatu. To ta dalilin haka sai muka dinga samun yara suna kammalawa. To al'ummar mu kan san abin da ake fuskanta shine idan yara suka kammala karatu, aikin yi shine damuwa.
Damuwa haka ne.
To a nan ma lokacin mukan bi 'yan majalisu da inda duk muka san akwai aiki sai muka nema musu gurbin aiki. Idan aka ba mu to sai ki ga mun sa yara bila adadin a cikin irin wannan harka. Kuma alhamdulillahi shi ma kamar mai gidana shi ma yana da ƙoƙari ta wannan fannin.
Masha Allah.
Ko da ya ga jajircewa ta nan ta wannan fannin, Domin duk abin da za ka yi irin wannan sai Allah ya baka abokin zama wanda zai baka goyon baya a kai.
Haka ne. Sosai ma.
Shi dai Allah ya saka miki da alheri, domin shi na yana iya ƙoƙarinsa ya tabbatar waɗannan gurbin shi ma da kansa yana ɗaukan nauyi.
Masha Allah.
Banda wanda mu za mu shi da kansa zai iya ɗauka kuma zai samar da aikin yi idan an samu daidai gwargwado. To dalilin da ya sa kawai gani na yi ba na son yara suna zaman banza.
Haka ne sosai ma.
Kuma ba na son yara ba su yi karatu ba. To dalili kenan kawai.
Masha Allahu. To a yanzu hanyoyin da kike bin wajen taimakawan, kin buɗe wani NGO ne ko kuma?
Eh, muna da Almajiri Foundation wanda shi ma muna taimakawa marayu da waɗanda suke titi ɗin ta wannan fannin.
Eh.
Muna taimaka musu sosai a wannan Almajiri Foundation ɗin da shi muke amfani da shi a yanzu wajen taimakawa al'umma.
To a yanzu wane wannan zaki bayar wajen ganin yawanci ƙungiyoyi sun haɗa kai, musamman ma ga yanzu mata yadda ba a cika barinsu sun je sun yi wannan karatu ba, wani irin shawara zaki ci gaba da ba wa iyaye wajen ganin sun zage sun ga 'ya'yansu sun cimma wannan matsayin?
To kin san in dai za mu faɗi gaskiya kuma ta wannan fannin an samu ci gaba ba kamar da ba. Domin iyaye da yawa yanzu sun fahimci cewa 'ya'ya mata sun fi tausayi.
Haka ne.
Sun fi jin ƙan iyaye. Saboda a duk lokacin da 'ya mace ta tashi ba abin da yake zuciyarta in suna da iyaye irin iyayenta su huta.
Haka ne.
To kuma mutane gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Sosai.
To suna musu sosai, mata yanzu suna karatu inda hali. Matsala kawai da muke samu yawanci sai ka gama karantar da 'yarka ne ka je ka aura wani ya wulaƙanta maka 'ya. Wasu ana samun waɗannan damuwoyin. Amma duk da haka kin san mu mata ba wani ba ne matsalar mu sai mu kanmu.
Haka ne.
Mace, mata, matsalar mu kanmu ne mata. Saboda me? Saboda yau inda a ce mata za su haɗa kansu a kan ƙungiya guda, to ba mai iya karya su.
Sosai ma.
Saboda mutum ko mata biyu ne da shi ko uku ko huɗu, idan ya ga matansu kansu ya haɗu, akwai mazajen da tsoro yake yi.
Yana shiga taitayin shi sosai.
Dan ni na san namijin da ya taɓa yaji muka je biko.
Gaba ɗaya.
Eh, yaji ya musu muka je biko nake cewa Alhaji ka dawo, ya ce ba zan dawo ba Hajiya. Na ce me yasa? Ya ce in suka haɗa kansu na kwana ɗaya sai sun cutar da ni na shekara guda.
Akwai matsala.
Na ce yanzu kai baka son a zauna lafiya? Ya ce baya so. Ya ce idan suka zauna lafiya suka haɗa kai, ya ce sai ka rasa kaman ba su taɓa faɗa ba a rayuwarsu.
To fa. Eh. Ikon Allah.
Yau in kin lura ko siyasa ne aka fito, mace ta fito ta yi hoɓɓasa ta yi ƙoƙari, gwanda ma kudu kudun nan. Amma arewa kin ga ana danna mata a ce addini, a ce ba a ce kaza, kuma inda za a bi gaskiya abu inda ya dace ai ba cewa aka yi kwata-kwata kar ta yi aiki ba kar ta yi, akwai abubuwan da damammaki da addini ya bata ta yi.
Haka ne. Sosai ma.
To amma idan da za ta fito, 'yan uwanta mata su za su nakasa ta. Saboda wannan baƙin ciki da hassada da kishi da mata suke da shi na ba gaira ba da dalili.
Haka ne.
Baki san mutum ba fa, baki san mace ba, ba abin da ya haɗa ki da ke. Amma kuma kina jin haushinta. Me ta miki?
Sosai ma. Sosai ma.
In za ta fito, ke kina ganin yanzu wannan mata ta fito ta samu ci gaba, a samu ci gaba a al'umma, kin gwammace a ɗauko wanda in ya ɗauko bai fiye baki ƙungiyar mata kaza kaza da kin ɗauko wacce in ta zo ɗin za ku yi ɗin ai rawan a zo a gani.
Haka ne.
Amma ba za su yadda ba. Amma inda mata za su haɗa kansu waje guda, to za a kai gaci. Kuma ina kira gare su su mata, mu mata gaba ɗayanmu, mu dinga fahimtar cewa maza sun fi mu wayo.
Sosai ma.
Saboda shi namiji ke ko mata ɗaya suka taɓa aura, idan abun da za su amfani da shi ya zo za su ajiye kishinsu a gefe su yi aiki, in ya so daga baya a daɗa ɓallewa.
Haka ne kam.
Su suna da wannan.
Suna da shi.
Maza suna da haɗin kan da yau duk gaban siyasa da za su yi, idan za su zo wuri guda a ce za su yi aiki, za su manta da wannan gabar da suka yi.
Haka ne.
Za su haɗa kansu su yi aiki. Shi yasa ba a jin kansu irin mu.
Gashi mu ne ƙarfinsu, mu ne ƙashin bayansu.
Haka ne kam.
To me zai hana mu mu yi wa kanmu? Lokaci ya yi da mata za su farga daga cikin irin waɗannan halaye, su fito a haɗa ƙungiyoyi wanda za a dinga tallafawa 'yan uwa mata. Wanda aka ce in ka ilimantar da mace ɗaya ka ilmantar da al'umma. Kuma ba za ka taɓa haɗa tarbiyyar ɗa na matar da ta sani da wanda ba ta sani ba.
Haka ne. Haka ne kam.
Sai dai wanda Allah ya jarrabe shi, tunda akwai jarraba iri-iri na rayuwa. Ba za ka haɗa tarbiyyarsu ba.
Sosai ma.
To ko idan mata za su haɗa kai, su muna roƙon su don Allah su taimaka mana, su haɗa mana kai, su yi wa Allah, mu cire duk wani baƙin ciki da hasada da me da me da yake ƙungiyarmu, mu tallafa wa 'ya'yanmu su ma su taso. Ballantana kin san yanzu auren zamani ba na gishiri ne in baki manda.
Sosai ma kam.
Shi kanshi mijin idan kina da shi, kina samu, kina tallafa masa, auren ya fi daɗi.
Haka ne. Sosai ma kam.
Saboda me? Za ki je ki samu yau da gobe duk samun mijinki wataran ba shi da shi. Idan ko ya baki dama kina ɗan aikace-aikacenki, kina ɗan abubuwa, to duk yanda za a yi wannan matar za ta tallafa masa kuma shi ma zai ji daɗi.
Haka ne.
Ba irin zamani ba ne da za a ce wai a'a ba magi, ke kin ƙi siyan magi kuma miji ya zo ba zai wai sai ki jira miji sai ya siya miki magi.
Ba zai siya.
A'a, an wuce wannan zamanin.
Tabbas.
Idan ko miji zai baki damar ki nema, ashe ko ke ma dai za ki yi amfani da hankalinki wajen tallafa masa.
Haka ne kam.
To me zai hana mu ilimantar da 'ya'yanmu mata wanda ko da sun yi aure, auren me yasa yanzu wai yara suka koma maza suka kora auren tsofaffi ne? Sai ki ga ana magana, a'a, ana maganan wuf.
Saboda abun duniya.
Shi idan ta yi ɗan wuf ɗin nan da shi, zai ta cin a'a yana ta cin ɗan magi ɗin nan, ɗan kazarsa, ɗan farfesun shi duk yana ta ci a gefe gefe.
Eh, haka ne. Ya san abun da za ta rage mishi ne. Haka ne.
Shi kuwa idan ya auri 'yar kamar shi ɗin, to ana nan yana tsoron responsibility saboda duniyar ta zama samun abu yana da wahala.
Taimake ni in taimake ka. Haka ne.
Dole ne ku taimaka wa juna ko mun ƙi ko mun so. Ba wai mazan sun zama lazy ba ne, a'a, duniyar ce ta canza. Ko ina ana shan wahala.
Haka ne.
To ko ina kana neman tallafi idan aka ce wannan life partner ɗinki ne, abokin zamanki ne miji, duk abin da kika mai kin mai asara.
Sosai ma.
Kar ki manta duk abin da za ki yi a gidan miji aikin lada kika yi. To yau kuma dan kin tallafa mijinki kin rufa mishi asiri kin yi asara ne? Ba ki yi ba. To bai za ta ina za mu samu mu yi wannan abubuwan?
Haka ne.
Mu koya 'ya'yanmu sana'o'in hannu kamar yadda muke musu. Muna koya musu ta nan, a koya musu sana'o'in hannu, a siya musu ɗan keken ɗinkin na ɗan abun nan wanda at least za su dinga tallafa wa mijinsu, suna tallafa ko riga ta siya ɗanta, ta tallafa wa miji.
Haka ne. Haka ne.
Ko magi ta saya ta taimaki miji. Ran da shi kuma miji zai kawo sai a je su kuma maza ba wai an ce a tallafa mutum ya je kuma ya ƙanƙame ya ce a'a ai ya sama miki aiki to shi kenan ke ba za ki yi, shi ba zai yi komai ba sai dai kawai ke za ki dinga komai, ba haka ba ne.
Mata ita za ta yi komai. Haka ne.
Amma shi ma namiji duk mutumin da aka ce Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-ihsan abdul ihsan ko ya ce rai yana karkatuwa ga mai kyautata masa.
Sallam. Haka ne.
Yau kuma akwai inda ma ce zai iya yiwuwa mai kyautata maka ya mallake ka.
Haka ne.
Yau duk inda aka ce kina da kyautata mutum komai butulcin shi wallahi zai ji daɗi, zai so ki ta wannan kyautatawa. Amma kin zauna ke ce wata ma wai girki ba za a yi ba saboda ba magi ba gishiri, ni ba zan dafa ba zai dafa.
Sosai ma kam.
To idan ta samu zaman gidan shi kanshi wani sa'in wahala ne.
Haka ne kam.
Ka bar ta ta je ta yi karatu, ta yi aikace aikacenta, tana ɗan neman kuɗinta na kanta, kai ma ka samu sauƙi.
Na kanta.
Ko da ka ɗauke mata komai ɗin wannan aikace aikacen da take yi shi ma zai sa ƙwaƙwalwanta ya dinga ba zai dinga kitsa mata sharri ba.
Haka ne.
Amma Bature ya ce wai an idle mind is a devil's workshop ko? Yau duk anda aka ce idan kina zaune ba kya kuma kin dinga kitse kitse kenan.
Sosai ma.
Amma idan mind ɗinki is occupied da activities da ya kamata ki je ki ba ki da wannan lokacin.
Ba ki da wannan lokacin.
To shine amma a ilmantar da 'ya'ya mata.
Haka ne.
Ina kira gare ku mata 'yan uwana a ilmantar da 'ya'ya mata, mu haɗa kan ƙungiyoyi mu samar wa 'ya'ya mata ilimi na zamani da na addini.
Masha Masha Allah, to Allah ya sa mu dace. To daga ƙarshe kuma menene burinki nan gaba musamman ga 'ya'ya mata?
Amin. Well, burina ni na nan gaba ina da burin in buɗe gidan talabijin nawa.
Masha Allahu.
Ba da daɗewa ba. Bacin haka kuma ga 'ya mace zan so a kai mu wani zamani Da zan ga mata, ba fa irin wannan matan masu sata ba. Na san kin san aka taɓa mata sai a ce ai an gwada mu an ga mun sata.
Sosai, haka ne.
To mazan so nawa daman tuntuni suna yi. Idan dai mun yi sau ɗaya kuma ai dan wannan ɗin kuma ba wai ya nuna duka al'umma haka suke ba.
Shi ne sau ɗaya. A ci gaba, haka ne.
Eh, duk al'umma akwai gurɓatattu, akwai masu kirki, akwai nagari.
Nagari. Sosai ma.
To ni burina a duniya yau in ga an kai mu wani zamani da an daina ƙuntata 'ya mace, an daina bambance 'ya mace da namiji. Iyaye sun ɗauke su a ɗaya wajen ilmantar da su da ba su daɗin rayuwa da kuma rashin tauye musu haƙƙi don kasancewarsu 'ya'ya mata ne. Ubangiji bai yi kuskure ba da ya halicci 'ya mace, ya halicci ɗa namiji, kuma shi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Haka ne.
Shi ya san dalilin da ya faɗa, amma kuma Ubangijin nan bai taɓa cewa ku tauye wa mata haƙƙinsu ba. Akwai hanyoyi da yawa da za ku bi ku guiding ɗin mata kuma su zama mutane na gari. Shi ne abin kawai ya danganta ga tarbiyya ne da addu'a.
Haka ne.
Sai ka bi yaro da tarbiyya da addu'a, sai ka ga komai ya yi kyau. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Mun gode sosai da kasancewa a cikin shirin namu, da fatan kuma za ki ƙara ansa wani gayyatan namu.
A insha Allahu haka ma ai hakan ma ai mu ma muna ba wa al'umma abin da suka ba mu ne.
To, masha Allah. Haka sosai ma, haka ne, masha Allah.
Eh.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.